Abin da yake tafa da ni.
Dan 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 kenan in ji Hausawa. Wato wai Ismail, babu abin da zan ɓoye maka yadda muke da kai. Gaskiya an riga an yi mata miji. Wato akwai wani wanda suke soyayya suka shaƙu da juna. Shi ne ya kawo kuɗin aurenta.
Kash. Wallahi Hajiya, ban san da haka ba. Dan da a ce na san da hakan ma, da tun na shaida Faruk, kin ga da sai ya sani. Amma da Allah Hajiya ki haƙuri.
A'a, ai ba laifi kai ba. A bisa rashin sani ne. Kuma ka yi haƙuri ne zaton daman kamar ka riga ka sani, ashe baka sani ba. Wallahi an mata miji, sai dai a yi haƙuri, a ba shi haƙuri, kuma kaga duk an zama ɗaya da mu. Ina ga maka za ka san shi, dan yana yawan zuwa wajen ta zance ana. Baka san shi ba wanda ya kawo kuɗin auren?
Ban san shi ba dai gaskiya, dan ban ma san zancen ba.
Ya sasso sosai kuwa, kuma wani sa'in kana gidan nan ma yakan zo. Wani sa'in kana wuce shi baka lura ba ne dai.
Gaskiya dai, gaskiya ne.
To ba komai, Allah ya saba abin da ya fi alkhairi.
Kuma gaskiya dai ban san shi ba, amma ina tunanin kamar sau ɗaya dai na taɓa ganin sa a gidan nan.
Yawwa, to shi yasa baka san shi ba shi.
Eh, gaskiya ne.
An mata miji ba komai, to Allah ya saba abin da ya fi alheri.
To gaskiya ne Hajiya. To ba damuwa insha Allah.
Yawwa, Allah ya taimaka.
Ni zan koma Hajiya.
To na gode Isma'ila, Allah bar zumunci.
A huta lafiya. Na gode sosai, na gode Hajiya, na gode.
Allah bar zumunci.
Masha Allah.
Yawwa.
Abokina, kasuwar.
Kasuwa alhamdulillah wallahi abokina. Ya gida?
La lafiya lau.
Su muna nan muna bubbuga.
Abokina, magana nan ce ta kani ba.
Allah da gaske.
Na je mun zauna mun tattauna da mahaifiyar yaran nan.
Ya kai shiru, kai nake sauraro ba.
Mun zauna da ita mahaifiyar yaran kuma mun tattauna, amma abin da ta shaida min shine an kawo kuɗin Jamila. Ma'ana an ba wani ita. Abin da ta gaya min kenan.
Abokina.
In ka zauna ka ce za ka yi ta wannan tunanin, zo ciwon zuciya zai kama ka.
Jamila, gaskiya na yi missing ɗinki a wannan tafiya.
Na'am.
Dan zan iya cewa tun da muka haɗu da ke ban taɓa missing ɗinki ba kamar wannan lokacin.
Da gaske?
Sosai kuwa.
Kar dai ka ce min tun da kake nan baka taɓa tafiya mai nisan irin wannan ba. Baka taɓa baka tsayuwa ne kaɗan kwana 2 a wurin?
A'a. Ha, na yi tafiye-tafiye da yawa a baya tun kafin ma mu haɗu da ke. A yanzu nake nufi ai.
To.
Sosai. Akwai tsaraba da na zo miki da shi, amma ina so ki rufe idonki.
In rufe ido na?
Sosai kuwa.
Seriously? Okay. Yanzu ya rufu?
Ya rufu. Ya yi. To kawo tafin hannunki na dama.
Kai, yana fa da kirki yaron nan ba kaɗan ba. Masha Allahu. Lalle wannan agogon yayi kyau. Wannan agogon da ganin shi ɗan Dubai ne. Kai, amma yaron nan yana da kirki.
Wallahi mama, Najibu yana da ƙoƙari sosai wallahi.
Kuma ina ganin fa da alamu idan har kika je gidan shi zai riƙe ki sosai. Saboda haka da Allah ki dinga biyayya a gare shi. Jamila, ai sai dai mu ba wa wasu labarin kirkinsa. Kuma gashi da sanin darajar manya. Duba ki ga yadda yake nuna mu, gaskiya ɗan kirki ne yaron nan.
Ke kam gaskiya kin yi dace, sai dai in ce Allah ya tabbatar da alkhairi.
Hajiya, da na shigo ni yanzu ban ga Hauwa ba.
Ai in gaya miki, ni da Hauwa za ta samu wani ko da zan goyi bayan ta akan ta watsar da wannan Masa'udin. Saboda ni ban goyi da bayan ta aure shi ba. Don ko ta aure shi wulaƙanta ta zai dinga yi.
Wai Hajiya, kin san wallahi wannan mutumin baya kyauta masa, baya kyauta mata. Kuma tun farko yana nan kamar mutumin arziki, sai daga baya kuma abu ya zo ya lalace.
Bari kawai Jamila, ni wani tunanin ma nake yi yanzu. Wato akwai wata magana wadda ban taɓa faɗa miki ita ba. Akwai wata magana nake son faɗa miki dama ban faɗa miki ita ba. Ismail ya zo akan abokin shi ya aiko shi yana son ya aure ki. Sai muka ce mishi ai kin riga an kawo miki kuɗin aure ki. To yanzu shawara ita ce, ita Hauwa 'yar uwarki, tunda wancan da ke neman ta da aure bai tsaya ba, bai aiko ba. Kina ganin me wa Ismail magana cewar ya zo ya nemi Hauwa da aure abokin nashi, ko kuma kika gani?
To ai Umma, ke ce kika jawo, ko kuka jawo tun farko. Mutumin nan fa zuwa kawai zai ya zo ya ce ya gani yana so, kuka ce ku kan ɗauka kun bashi. To kin ga duk abin da ya kuma yanzu ba laifinsa ba ne ba.
Me zai hana a shawara kina ganin ma'aika Ismail cewa wannan abokin nashi ya zo ya ga Hauwa, idan ta yi masa shi kenan, idan ba ta yi masa ba kuma to.
Wato Hajiya, kin san wani abu?
Ina jin ka.
Yaron nan na ce, ni har kunyarsa nake ji. Duk inda yaron nan ya ganni, ni ban ma san ya ganni ba, sai ki ga ya kutso ya zo.
Allah sarki.
Sai ya gurfana gaba na ya zube. Baba barka da zuwa, ina kwana ko ina wuni. Yanzu nan wurin yaron nan da na je wajen ɗaurin auren mutumina. Wallahi yaron nan yana wurin motar nan tsaye. Sai da ya buɗe min, ya fa zo ya gaishe ni, na ɗauka ma ya tafi.
Allah sarki.
Ya zo ya buɗe min na shiga na zauna.
Allahu akbar.
Ya ce to na gode Najib, na gode. Kai yaron nan yana da mutunci.
Ai kai ma daga ganin fuskarsa ka san nutsatse ne. Mun yi sa'ar sarki insha Allahu. Wato duk lokacin da ya zo zance wajen Jamila, idan suka gama zance tana shigowa ce, ya ce a gaishe ki. Idan waya suka yi, ko ta dare ce ko ta safe ce ko ta menene oho musu dai. Mun yi waya da shi, waya ba ta kiran sunansa, ya ce a gaishe ki, na ce Allah ne ya iko.
Allah sarki. To ai kin san wani abu? Ni zan ce alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Gaskiya kam.
Wannan ya nuna yana ganin mutuncin yarinyar nan kuma yana ganin mutuncin mu da muka haife ta. To wanda samun irin hakan sai a hankali, ba a ce babu ba, amma alhamdulillah tarbiyya dai ce dama.
Gaskiya mun yi dacen sarki da izinin Allah. Kuma ina ga ba za a taɓa samun matsala daga gare shi ba, kuma ka san tarbiyya ce daga gida.
Ya kamata.
Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To tun da ka gan shi haka a nutsa ana ta yabansa, jama'a gari ma na yabansa. Daga iyayen ne.
A'a, mu ma mun gani ai. Mu ma mun gani.
To Allah dai ya sa a yi da mu muna raye.
Amin ya
Eh, a sha shagalin biki da izinin Allah.
Ki manta da wancan yaron da kuke tare da shi. Kar ki ɓoye. In har kin ga ya kwanta miki a rai abokin Ismail ɗin, to ki sanan mana.
Shikenan Umma. In Allah ya yarda zan yi biyayya da maganar ku. Kuma Allah ya yarda za ku ji sakamako mai kyau.
Alhamdulillah. Haka nake so. Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Allah ya miki albarka da biyayya da kike.
Amin.
Haba Mamsi, yanzu tsakani da Allah Mamsi, me na miki da zaki ci Allah ya mata albarka ne kuma ki cire ni? Laifin me na miki?
Allahu akbar Jamila atu kenan. Ai baki sani ba. Ai yar uwarki ce.
Kishi take Umma.
Ai shi ne nake so in ce mata to ke banda abinki ai babu kishi tsakanin ku. Kuma ke ma in kika yi min abin kirki ai ina shi miki albarka. Ke ce ban taɓa ci miki albarka a gidan nan ba.
A ni in ban ci haka ba, amma dai in aikin san dai duk ɗa na gari dai ai yana son a ce Allah masa albarka.
Yawwa. Tunda kuna tare. To tunda kuna tare a lokaci ɗaya dukkan ku Allah ya muku albarka.
Yawwa Mamsi, ko ke ba? A
Albarka iyaye ita ce kan. Saboda haka ke ma kin san dai cewa duk abin da ita so nata sai ki kwakwafe ta ta daure wannan abokin Ismail din da zai zo. Ki kwakwafe ta, ki kwakwafe ta ta amince mu samu dukkanin ku kuma kowace tafi ɗakin mijinta. Ko?
to ma Allah ya yarda.
Yawwa, amin ya Allah. To shine dama abin da na zo in faɗa muku.
Ina za ka je kuma?
Amma ba ka ga ta ma sun da kai alamar kunya ya rufe ta ba? Ka san wataƙila akwai abin da ta gaya ma ba ta so in ji, ni ɗan gida ne, kai ko ba ɗan gida ba ne. Wataƙila za ta iya kafa ma sharaɗi.
Kai dai ka insisting ne kawai.
A'a, ba wani abu dai, kaga ga kunan. Ina daga waje ne.
Shikenan sai na ce. Malama Hauwa. A gida.
Lafiya ƙalau.
A kina da lafiya?
Ƙalau.
Kamar yadda abokina Ismail ya faɗa, sunana Faruk. Kuma ina fatan ba za a samu wani matsala daga gefenki ba ko?
Babu wata matsala, sai dai ko in kai zan tambaya akwai matsala kai da ka zo wajena.
Gaskiya ban jin za a samu wata matsala daga gefena. Domin kin yi min kuma har cikin zuciyata. Domin da kin san yadda nake ji yanzu a tattare da ke ko kuma in ce tattare da soyayyarki, za ki yi matuƙan mamaki. Za ki iya cewa ma a yi maza maza a ɗauro aure domin mu kasance tare. Shi soyayya ba yawan haɗuwa ba ne ko daɗewa ba. Soyayya wani abu ne da yake zuwa a lokacin da baka taɓa tunaninsa ba.
Shikenan Faruk.
Da ban zo na ga yarinyar nan ba yau, har ga Allah da na cuci kaina.
Allah.
Ban taɓa tunanin zan ganta haka ba.
Kai ma wani abu kake yi. Na farko kaga ga ilimi, ga tarbiyya, kaga mace mai kyau biyu kenan. Ba irin mata masu kyan ɗan maciji ba.
Amma kuma ka san abu na biyu da ya bani mamaki?
Mm-mm.
Duk da dai yarinyar nan ta yake ko?
Mm.
Gaskiya Jamila kawai nake kallo a cikin idona kuma har cikin zuciyata.
To ai baka sani ba ne. Daman Allah ya kaddara hakan. Kuma Allah ya kaddara cewa za ka so Hauwa. Shi yasa Allah ya jefa maka son Jamila domin ta zama sanadi. Eh?
Wannan gaskiya ne.
Ha to.
Gaskiya ne.
Kuma ai wannan ka san shi komai na rayuwa duniya yana da sanadin shi.
Wallahi haka ne.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Sanda zuwa ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ha, barka.
Sannu.
Yawwa. Ya haƙuri da Allah na ƙyale ka a nan ban fito da wuri ba.
Wallahi karki damu ba komai. Ai mu ma haka muke so.
Daman haba.
Sosai kuwa.
Allah sarki. Aiki aka san daman shine to da na gama na ce gaskiya bai kamata in fito yanzu ba sai na maka kwalliya kar in zo ka gani a wani siga daban.
Gaskiya ne. Ba komai. Ai ni da kwalliyarki da rashin kwalliyarki duk ɗaya ne a wajena. Saboda to ai ni ba kwalliyar nake so ba, ke nake so ai.
Aha ba. Ya gwanda dai in yi.
Wai in tambaye ki ma.
Eh.
Wai ya labarin Mas'ud ne? Ya ake ciki ne, ya turo kuɗin auren kuwa?
Ta. Wallahi dai kai ma dai yadda ka ji shirun nan mu ma haka muka ji shiru. Sai wani kwana-kwana ma shi yake yanzu, shi is not even straightforward. To wallahi mu ma dai ba mu san ina ya dosa ba.
Wai anya ko Mas'ud da gaske yake yi?
Ta. Wa ya sanar masa? To ai kai baka ma san wani abu ba. Ai Hauwa ta yi sabon saurayi yanzu wanda yake son ta har ma ana magana ma a kai.
Ke da Allah ki bari.
Wallahi.
Wai da gaske ke wannan magana?
Allah.
To ke kuma shine dan Allah ko a waya ba za ki faɗa min ba.
Allah sarki mai dai wallahi ba haka ba ne ba. Daman so nake sai abin ya tabbata kafin na gaya maka. Kar ya zama na baka fake assurance kuma daga baya in zo ina wani iri, shi yasa.
Gaskiya ne. Haka ne. To shikenan. Allah ya tabbatar da alheri. Mu ma ai haka muke so.
Amin amin.
A wuce wajen kawai.
Ka matsu ne?
Ha? To ya.
Malam Umaru, yanzu kake tafe?
Na'am, kawu. Wallahi kawu.
Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah godiya.
Ai na ji ta gida aka ce mun kana nan.
Eh, kware kware dan nake dan jimawa ba.
Ai ya sani ka.
Nake hutawa. To ga wuri ko ka zo na?
Ya sani. A kawu ba da ma.
Haka ba komai?
Eh, ba komai kawu.
To ita ko lafiya kalau.
Kawu, dama akwai wata magana ne da na zo na sanar da kai.
Na'am.
Akwai wata yarinya ne da na gani nake so a nema min izinin aurenta.
To.
Ko kuma in ce neman aurenta.
Eh, gaskiya ne.
Shi ne ce bari in zo in sanar da kai. Domin ka san duk abin da za a yi magana aure ba abun wasa ba ne.
To. Gaskiya ne.
Kuma maganar manya shine magana na gari.
Gaskiya ne.
Shi ne ce bari in zo in gaya maka.
Haka ne.
Allah a taimaka a je a nema min izinin neman aurenta.
To ba laifi, haka ne, gaskiya ne. Ka kyan kai. Mu da ma wani shi muke jira. Kullum dama kullum abu ɗaya ke. Ashe an zo dama za a yi wannan harkar. Alhamdulillah, to yanzu abin da za a yi. Sai ka gaya min unguwar da kuma sunan mahaifinta saboda a bincika.
Eh, tana nan Tudun Gangare ne.
To na ko a yi makusa ne.
Eh, nan Tudun Gangare, kuma sunan mahaifinta Alhaji Bala.
Alhaji Bala.
Eh.
To insha Allah. A yi wannan kamar an gama. Amma abin da za a yi, ka bani kwanaki 2 haka.
Okay.
Zan nemi ka da kaina, ba ma sai ka zo ba.
To kawu.
Zan kira ka.
To kawu.
Zan gaya abin da ya faru.
To kawu.
Ba komai. A haka muke jira.
Na gode. Yawa.
Madalla.
Daman da na zo na biya gida, akwai kayan abinci da na ɗan taho da shi.
Na'am. A'a.
Sai na ce a shigar da su cikin gida da baran ƙaraso.
Ikon Allah. Malam Umaru, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Yawa.
Hada wannan wahala kuma tun yanzu.
Haba kawu.
Ai Allah, na gode.
In baka yi wa iyayenka ba, ba za ka yi wa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma da Allah ina so a daɗa samun addu'a kawu.
A addu'a na ma kullum sai mun wai. Lokaci 5 na sallah sai an sa ku a ciki.
Gaskiya.
Ai shine girman. Kai ma hankali kai ma wanda ya zo daga baya ma ka ba sai maka.
Haka ne kawu.
Eh, Allah ya taimaka.
Ni zan koma. Na gode.
To Allah ya kiyaye.
Amma amin.
Allah tsare.
Zan koma kasuwa.
To saka lafiya.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Yawwa.
Alhaji Bala, kai abin da ya kawo ni.
To amma na ji daɗin wannan abu. Kuma babu wani abu kawo. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Eh, yaro an ba shi yarinya. Babu wani haufi akan wannan. Ƙwarai da gaske. Eh.
Ai kai baka sani abu ba. Idan ina jiran abu ko na ce zan yi lissafi, to wallahi sai in daɗe ina in ga lokacin bai zo ba, sai in ga abin yana daɗewa. To shi yasa ni kwata-kwata ma bana lissafi.
Jamila kenan. Ke ma kin san cewa ba zan taɓa yadda da wannan zancen naki ba. Saboda duk macen da aka sa mata rana, kuma a ce rana irin wannan na aure, to ai kullum cikin lissafi take. Sai dai in ta ƙi faɗe kunya ya sa ta ƙi faɗe ko haka kurin ta ce bata sani ba.
Ok, ashe ka san da haka kake yawa da tambayar wani ina lissafi ko bana yi.
Eh mana, to ai na ga muna tare ne ni da ke, shi yasa. Ko kunya ce?
Ah, to ai daman ai mace da kunya aka santa ko?
To Jamila mai kunya.
Ka ga malam, kar ka sa min suna.
Ah, to ai wannan sunan ba ni na sa shi ba. Ba ni na sa miki wannan sunan ba.
To ni ma ai ba wani abin na ce ba, cewa ne mata ai da kunya aka san su, kuma gaskiya na faɗa ba ƙarya ba, bari ka ce min wannan.
Amarya ba kya laifi. Na zo miki da duk tsaraban da ake kawo kowace amarya. Kuma na san kina tsammani.
Ko shi ma dai addu'an kuma ba za ki amsa ba sai kin yi a jikun.
Ni na isa.
Faruk. Faruk.
Hawa.
Kalau. Haba Faruk. Ya zan yi mun haka tun ɗazu ina can ina jiran ka zo ka ci abincinka amma shiru.
Hawa, I'm sorry. I'm so sorry dan Allah. Wallahi ina shiga shigan fitowa kenan. Bacci ya sace ni.
To shikenan, sai ka taso mu je ka ci abincin.
Hawa, ki je kawai ki ci. Dan yanzu wallahi bacci ya riga ya min nauyi. Kuma idan na katse wannan baccin zan iya samun matsala sosai. Ki haƙuri idan na iya tashi in jima in yi so nan ciko.
To shikenan. In dama baƙona ya tafi. Kaga ba a nan gurin ya kamata ka kwanta ba. Sai ka taso mu je ɗaki na ka kwanta.
Hauwa, ki haƙuri sai gobe. Kin ga yanzu inda ke ganin ina ma ciki na ciwo yake yi.
Ta shinkafa.
To.
Allah ya mata albarka ita kaɗai Umma.
To baki ce za ki je ki taya ta ba.
A sai in je in taya ta.
To yawwa, to Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Alaikum.
Alaikum salam.
Food is ready, na gama shirya komai a dining table, kai kaɗai nake jira kawai ka fito.